Mummunar ambaliyar ruwan sama mai ƙarfi ta raba mutane 612 da gidajensu a jihar Yobe. Yawancin waɗanda abin ya shafa dai sun koma sansanin 'yan gudun hijira ne, yayin da wasu ke zaune a gidajen 'yan uwansu a wani yankin daban. Ruwan sama dai mai ƙarfi ya yi ɓarna a garin Potiskum, jihar Yobe, inda ambaliya ta mamaye yankuna da dama, ta lalata gidaje da dama a cikin garin. Ruwan saman dai da ya fara sauka a daren Juma'a ya bar mutane da dama ba tare da matsuguni ba, bayan gidajensu sun rushe sun samu munanan lahani a jikinsu. Musa Adamu, ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa, ya shaidawa Aminiya cewa gidaje da dama sun lalace, amma ba a rasa rai ko guda ɗaya a ciki ba. Yawancin waɗanda abin ya shafa sun koma sansanin 'yan gudun hijira, yayin da wasu kuma ke zaune a gidajen 'yan uwansu. Yankuna da abin ya shafa su ne waɗanda ke kusa da magudanan ruwa, inda gine-gine da dama suka rushe a yankunan. Waɗannan sun haɗa da Arikime, Ramin Ƙasa da Tandari da Nahuta da Boriya da kuma Rigar Fulani da unguwar Kuwait. Sauran yankunan kuma da ambaliyar ya shafa sun haɗa da Old Prison da kuma filin Nashe da unguwar Makarfi da kuma Majema da unguwar Jaji da Bakin Kwari. Sannan kuma da Afghanistan da Tsangaya, Bakin Kwari, Karofi da kuma bayan garejin Ɗanjuma da kuma yankunan da ke bayan Fodiya na Potiskum. Mazauna waɗannan yankunan dai suna fuskantar ambaliya akai-akai saboda rashin ingantaccen wajejen magudanan ruwa. Masu sauraro, sai dai mu ce Allah ya kiyaye, sannan a dinga bin abubuwan a hankali, a dinga kiyayewa. A nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma, sai wani lokaci za mu kawo muku wani shirin in Allah yadda. Mu ne muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.